A cikin wannan shiri muna tafa da wasu takaitattun bidiyo guda.
Abin da wannan ban takaici shine irin wannan kisan zaka ga duk lokacin da aka kashe ɗan kudu a arewa, to mutum guda ne, kuma ya ƙetare jan layin musulmi, ma'ana ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a duk lokacin da ka ji an kashe ɗan arewa ko 'yan arewa a kudu ko a wani yanki wanda ke da rinjayen waɗanda ba musulmi ba irin Jos, to za ka isko haka siddan aka kashe su, babu laifin da suka yi. Sannan a yi musu kisan kiyashi, ba mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku ba. To abin da ya fi wannan takaici shine martanin da yake biyowa baya. Idan ɗan kudu ne aka kashe ya tsallaka jan layi, za ka ji manyan ƙasa daga kowane ɓangare sun yi ruwa sun yi tsaki cikin lamarin. Su CAN da su Kuka da su Amnesty International da ire-irensu za su ruɗa duniya, kuma namu manyan za su kama masu.
Allah muku rahama.
Wani gwamna ko wani sanata ko wani babban mutum ya tashi daga arewa ya tafi zuwa jaje da yayyafa mu ƙura ruwa, yana 'yan kame-kame, watakila har da tayin biyan su diya. Amma idan irin wannan ta faru ga 'yan arewa, ba za ka ji wani alhini ko nuna damuwa ba sai a nan cikin gida. Yanzu ni dai ko uffan ban ji gwamnan Edo ya ce ba wanda zai sanya mu al'umman mu akan wannan kisa na gila da aka yi wanda babu gaira babu dalili. Na biyu kuma abin takaici shine amon wannan labari ga kafafen watsa labarai. Yanzu irin wannan kisan na Edo bai ko kai Channels TV ko Arise TV ko Sahara Reporters su tsaya su yi wani sharhi a kansa ba. Amma irin wancan na farkon idan ya faru, za su ruɗe duniya da shi, har sai Amerika da Ingila da sauran ƙasashe su san ana wata fitina a Najeriya. Yaushe ne al'ummar musulmi muka zama wulaƙantattu a haka? Abu na uku wanda kuma shi fi takaici da damuwa shine daga ƙarshe babu wani mataki na hukuma mai ƙarfi da zai biyo baya bayan kafa kwamiti, wanda ƙarshe ba za ka kuma jin ɗuriyarsa ba. Kisan General Alkali a 2018 da wasu matafiya a Jos a 2021, kisan masu zuwa mauludi da na 'yanci rani a hanyar su ta dawa arewa irin wannan lokacin sallah, duk an shayi, amma babu wata natija mai ba da izina da razanarwa don kada gobe a ƙara. Muna kira ga hukumomi su ji tsoron Allah wajen ta'amuli da irin waɗannan cases. A tabbata masu laifin bayan an yi bincike an yi musu abin da zai tsoratar da wasu ya hana su maimaita irin wannan akan barantattun mutane. Jawabin ofishin NSA ya yi kyau matuƙa a wannan karon. Haka ma na ji jawabin gwamnatin Kano da na Sanata Kawu Sumaila. Amma dai muna fatar aiki ya biyo bayan waɗannan jawaban. Waɗanda aka kashe kuma muna roƙon Allah ɗauke sarki ya rahama gare su kuma jibinci iyalansu.
Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga ɗan adam. Ɗan adam a ce ɗan adam an masa irin wannan. Idan majalisa ta dawo, zan gabatar da ƙuduri a gabanta domin sanar da duniya halin da al'ummar suke ciki, da sanar da duniya rashin adalci da rashin mutunci da waɗannan mutane suka yi, kuma irin wannan abu yana faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin ni kaina, iyalina da jama'a da nake wakilta na yankin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa ta Tarayyar Najeriya, nake miƙa saƙon ta'aziyyata da alhini na rashin da al'umma suka yi na 'yan uwanmu wanda suka tafi harkokinsu a wani ɓangare na ƙasan nan, suka haɗu da wasu marasa imani suka yi musu kisan gilla, kisa na wulaƙanci da ƙasƙanci. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sada su da manzon Allah, Allah ya ba wa 'yan uwansu haƙurin rashi da aka yi, Allah ya sake tabbatar da rahamarsu a gare su, domin irin wannan mutuwa ana sawa wanda ya yi ta rai da rahama. Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga ɗan adam. Ɗan adam a ce ɗan adam an masa irin wannan. Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga ɗan adam. Ɗan adam a ce ɗan adam an masa irin wannan. Allah ya saka musu. Ina kuma Ƙara kira ga ita dukkanin hukumomi waɗanda abin ya shafa su yi gaggawar tabbatar da cikakken bincike wajen fito da waɗanda suka yi wannan abin domin hukunta su, wanda wannan zai zama izina ga duk wanda zai ɗauki doka da hannunsa. A ɓangare na wakili na waɗannan al'umma, cikin yardar Ubangiji idan majalisa ta dawo zan gabatar da ƙuduri a gabanta domin sanar da duniya halin da al'ummarmu suke ciki, da sanar da duniya rashin adalci da rashin mutunci da waɗannan mutane suka yi, kuma irin wannan abu yana faruwa, da roƙo da kuma kira da waɗanda abubuwan suka shafa na su gaggauta yin cikakken bincike da kuma gabatar da waɗanda suka yi a gaban hukuma. In Allah ya yarda, na sani ni da 'yan uwana za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari har sanda Allah Subhanahu wata'ala zai sa a yi waɗannan mutane adalci. Wannan ya zama darasi a gare mu na irin zaman da muke yi a ƙasar nan. Dole mu sake yin tunani, dole mu sake yin tadabburi, mu yi lura, mu duba gabas, mu duba yamma, mu ga menene halin da mu al'ummarmu muka samu kanmu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya karɓi abin da zan iya cewa shahadar su, don wanda aka ƙona ko kuma aka kashe dole muna yi masa zato na rahamar Ubangiji. Kuma ina sake roƙon mutane cewa a taya su da addu'a, kuma mu yi wa ƙasar mu addu'a. Wanda duk yake nufin mu da mummunan abu, yake ƙoƙarin aiwatar da mummunan tsarin da ke cikin zuciyarsa akan al'ummar mu, Allah ya mana maganinsa. Na gode, naku Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD mai wakilta.
Namu ma su dawo gida, babu shakka za a samu matsala. Kuma wallahi sai kun fi mu cutuwa, za ku fi mu walakanta da tagayyara. To lokacin da za a yi wannan ba mu tsammanin lokacin yayi, amma hawaini yanku ya kiyaye raman mutanenmu. Ko kun ga mutanenmu suna mafi kaskancin sana'a yankin ku, baya nuna cewa wai mutanenmu ba su da daraja a wurin, kuma baya nuna cewa ba ma son mutanenmu. Muna son su, muna kuma ƙaunar su, kuma suna da daraja da muhimmanci a wurinmu. Amma irin wannan kisan da ake musu, wallahi idan 'yan iskan cikinmu suka fusata, idan suka yunkura, wallahi ba mai iya tsaye da su. Kuma a wannan lokacin za mu kasa kunne, mu zira ido, mu ga wanda kuma zai fito ya ce namu mutanen ba su kyauta ba. Eh, saboda jini ya fi jini, ba mu san ko ina aka samu wannan ba. To kafin a je irin wannan gurin, abin da ke danna mutane shine in aka zalunce su, aka cuce su, to maza a fito a ɗauki mataki, a yi magana. Amma ba drama irin wannan da ake a gidajen TV da talabijin da jarida, a zo a yi maganan banza da wofi kawai, a ce wai ba a ji daɗi ba, ana Allah wade, Allah wade. Ba Allah wade muke so ba. A ɗauki matakin gaggawa akan waɗannan mutane, a kamo su, a yi assembling su, jama'a su gansu, kuma a ɗuɗɗura musu bindiga a kashe su, ko kuma a musu kisan gilla a kashe su, yadda suka ƙona mutanenmu su ma a ƙona su da wuta. Are bai fi rai ba ko? Darajar mutum bai fi darajar mutum ba. Muna kuma ƙaunarsu, kuma suna da daraja da muhimmanci a wurinmu. Amma irin wannan kisan da ake musu, wallahi idan 'yan iskan cikinmu suka fusata, idan suka yunkura, wallahi ba mai iya tsaye da su. Kuma a wannan lokacin za mu kasa kunne, mu zira ido, mu ga wanda kuma zai fito ya ce namu mutanen ba su kyauta ba. Eh, saboda jini ya fi jini, ba mu san ko ina aka samu wannan ba. To kafin a je irin wannan gurin, abin da ke danna mutane shine in aka zalunce su, aka cuce su, to maza a fito a ɗauki mataki, a yi magana. Amma ba drama irin wannan da ake a gidajen TV da talabijin da jarida, a zo a yi maganan banza da wofi kawai, a ce ba a ji daɗi ba, ana Allah wade, Allah wade. Ba Allah wade muke so ba. A ɗauki matakin gaggawa akan waɗannan mutane, a kamo su, a yi assembling su, jama'a su gansu, kuma a ɗuɗɗura musu bindiga a kashe su, ko kuma a musu kisan gilla a kashe su, yadda suka ƙona mutanenmu su ma a ƙona su da wuta. Are bai fi rai ba ko? Darajar mutum bai fi darajar mutum ba. Idan aka yi wannan za mu samu sassauci. Amma in ba haka ba, bayan haɗa ku da Allah da za mu riƙa yi, Allah ya saukar ma yankin ku da bala'i da musiba.
Allah aiko muku da girgizan ƙasa, ya aiko muku da mala'ikun da za su azabtar da ku azaba mai tsanani. Wallahi har addu'a za muku Allah ya ɗaga ku ya kifar da ku inda za ku riƙa kashe bayan Allah. To wannan janibin addu'a na Ubangiji. Sannan abin da zai biyo ba mu sani ba, saboda mutane da kuke gani ba wawaye ba ne. Wallahi mutanen mu ba wawaye ba ne. Idan kuna ɗaukar su dan ba su yi boko ba kuna musu kallon banza, sun yi karatun Islamiyya, sun yi karatun Qur'ani, suna da addini, mutane ne masu matsayi a wurin Allah. Ko ba a ɗauki kowane irin mataki ba, kai tunanin ma Allah zai bar irin wannan abin ya tafi a banza, kai kuskure. Wallahi Allah ba zai bari ba. Ba sata suka yi ba, ba ku nuna wani abin da suka yi ba, kawai ana zargin su wai kidnap, wai zargi. Daga zargi ko sai kama kashe mutum. Yanzu muka shiga kasuwan inyamurai da kasuwan waɗannan mutanen da suke abin da a kasuwanninmu, kar mu ce ana zargin su a kama kashe su. Kuna ga da mutanensu da mutanenmu, shugabanninmu, suwa za su fara magana? Shugabanninmu ne za su fara magana cewa wasu yara marasa kunya sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. A lokacin da su san da suke nasu, shugabannin sun zira musu ido, suna kallon su, ba su musu faɗa ba. Magana ta ƙarshe, ina mamakin mutane gaskiya ƙwarai da gaske, musamman masu rantsewa su ba za su taɓa rayuwa ba sai sun je wannan yanki. Ni na rantse da Allah, duk duniya ba inda nake kyama, wallahi ko Isra'ila ba na kyamar zuwan ta kamar da nake kyamar zuwa kudancin Najeriya. Isra'ila, ka san dai nan ne tushen kafircin duniya ko? Wallahi ba na kyamar zuwa Isra'ila, so nake in je ma, amma ina kyamar zuwa kudancin Najeriya. Yadda ka san yanki ne da Allah ya tsine mata albarka a wurina, haka nake gani. Me a wannan gurin zaka matsa ma kanka ka je mutanen da ba su ɗauke ka da kima daraja ba, matsiyata wala an kuma irin wayannan mutane, ba wani abu mai amfani a wurin. Amma da mutanen mu har yanzu hankali bai zo da in za ku yi investing wani abu mai daraja ku dawo yankin ku ba. Duk wannan iskancin da suke mana suna ne saboda sun san rayuwar mu ko rayuwar masu kuɗin mu, wuyansu maƙogwaron su a hannun su yake. Kun je kun yi manya-manyan kamfanoni, kun yi abubuwa masu daraja masu tsada a wannan guraren, wanda in aka waye gari an lalata, kun shiga uku, kun lalace. Me yasa ba za ku zo ku yi aikin ku ba? Nan da Umar Musa, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, yayi ne jan teku ta dawo nan Lokoja, zo a zamo ana faci, ana duk abin da ake a Lagos za a iya yi a nan. Da ya mutu ba sace kuɗin su kai ba, saboda suna baƙin ciki da a ce yau mun samu irin wannan ɗaukakar. Mafi shirme kuma shine kaga mutum mai ƙaramin sana'a wai shi sai ya je kudu. Ka je ka ga inda ake wulaƙanta su. Kuskure kankani in suka yi, wallahi kai kana wurin baka isa ka nuna ma kai ma dan uwansu ba ne, malam Bahaushe, baka isa ba. Yanzu wannan abin da ake musu, wallahi ko a gaban Hausawa ne, sai dai su ma su gudu su neman da za su koyi da rayuwarsu. Kuma kullun kashewa ake, kuma in za su yi kisan sai su haska mana. Wannan tsokanar faɗa ne, ka kashe mutum ɗan uwa kuma ka haska mishi, ka tura mishi, kenan duk abin da zai yi. Saboda su jakuna ne, dabbobi walakantattu, yan iska, ba sa tunanin suna da irin waɗannan mutanen su ma a yankunan mu. Wanda in bacin karantarwar addini da kullum ake ma mutane cewa a zama na gari, a zama mutanen kirki, kai kana ganin yau an isa a kwanan lafiya a Najeriya? Akwai uban da ya isa ya bacci a gidan shi yau lafiya a Najeriya? Wallahi ba wanda ya isa. Kowa sai hankalin shi ya tashi. Mutum 16, wallahi tallahi har yau ban iya kallon bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe ba. Idan na fara sai na huta, sai ka ga ƙwallo ya zo maka idan ka riƙa imagine, kana assuming a ce in kai ne ake ma wannan abun, ya zaka ji? Ana dukanka kana tashi, ana buga maka dutse kana faɗi, a dake ka da katako, a kunna taya kana gani da ranka, a ɗauke ka abinka. Wallahi duk kisan da ake cewa musulmi suna yi wa arna, wallahi ba taɓa nuno gawakin musulmai, gawakin arna da musulmai suka masu irin wannan kisan ba. Muna da imani da saboda haka gaskiya, saboda Allah, a madadin matasa da sauran al'umma waɗanda ransu ya fusata, muke kira zuwa ga waɗannan da muka yi kira zuwa gare su a ɗauki mataki. Wa Dangote kar ya yadda da wannan wulaƙancin, kar ya yadda. Nan gaba abin da suke so shine za a waye gari direbobin da duk za su yi aiki a nan, duk wanda aka ce zai je wannan yanki zai ce ba zai je ba. So nawa ake samu a nan idan yankin ana fitina, direbobi ce ba za su je nan ba? Da kanta kamfani ta ce to an dakatar da kayan wannan gurin sai wani lokaci. So da rayuwarsu babu security. Mu kuwa duk arewacin Najeriya duka ba wani wurin da kafiri zai shiga daga wannan yankin ya ce wa yana ɗar wai kar a gane shi kafiri ne za a kashe shi, babu wannan gurin. To kaga daga can da suka tara irin wannan fitintunu aka ce an daina tura mutane wannan gurin.
Kaga ai sun bashi na ƙasa a harkan kasuwanci. To ya kamata a ɗauki mataki. Eh, ya kamata a ɗauki mataki, kada a yi shiru, a yi magana wurin magana, wurin aiki a yi aiki. Domin idan aka zira wannan abin ya ci gaba da faruwa, gobe da jibi ake gudu. Duk wanda ya huda ya ga jini, wallahi gobe baka san me zai yi ba. Kuma in aka ci gaba da sa ido irin wannan, wallahi nan gaba abin da ya fi wannan ma za su yi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abu na ƙarshe shine mutanen da suke son yin magana a media kan abu irin wannan in ya faru. Na saurari maganganun malamai da yawa, amma mafi yawanci sun yi magana kan kuskure. Mafi yawanci sun yi magana kan kuskure. Abin da ya faru hakikatan ba shi suka yi magana kai ba. Yasa ka guji da abu ya faru kawai ka ce magana, dole sai ka yi bincike. Sai da muka yi bincike muka tabbatar da yadda abin yake. A lokacin da nake ƙoƙarin in gane waɗannan da aka kashe wai duka direbobi ne ko direba ne da yaron motar shi ko yaya, sai wani ke gaya min ga yadda abin yake. Mafarauta ne wanda aka ɗauke su matsayin fasinja ko za a rage musu hanya, kaddaran ta sauka a kansu a wannan gurin. To amma abin da muke cewa, me suka yi? Kawai da ganin su da bindigan toka ko da ganin su da adduna ko da ganin su da ake ce da gora, ko sai ce yan ta'adda ne, saffin na kidnapping ne, a kama kashe mutane. Idan haka aka ce za a ci gaba da hukunta mutane daga zargi, anya kuna ga ko wanda zai fita? Ya kamata a kula da mataki. Allah madaukakin sarki ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗannan mutane da aka kashe su muna kyautata fatan musulmai ne. Allah madaukakin sarki ka sa sun yi shahada, Allah ka sa su yi buɗe baki a gidan aljanna, Allah ka gafarta musu zunubansu da kurakuransu, Allah ka sada su da kyawawan ayyukansu. Allah madaukakin sarki ka ainihin ba iyayensu da iyalansu da ƴan uwansu haƙurin jura rashinsu. Su kuma waɗannan mutane suka musu wannan kisan gilla, Allah ka musu abin da ya dace da su, Allah ka musu abin da ya dace da su. In sun yi ne saboda zalunci da mugunta da moriya, Allah kana da hanyar da zaka hukunta su su zama misali a duniya. Allah ka musu abin da ya dace da su. Allah madaukakin sarki ka yayyafa ruwan sanyi a zakatan mutanenmu da suka fusata, a jira a ga abin da zai faru tukunna na matakin da za a ɗauka kafin a yi tunanin yin wani abu na gaba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.